أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أيها مسلمي باين الله، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar wato Lahadi a daidai wannan lokaci mai albarka, kamar yadda ɗazu muka yi sanarwa. Insha Allahu ta'ala za mu yi tsokaci akan wasu al'amura guda biyu da nasiha. Al'amari na farko shine akwai wani matashin ɗan bid'a da ya je jihar Sokoto ya yi magana akan halaccin a kashe wani malami daga cikin malaman sunna. Wannan gargaɗi ne da mun jima muna aika wa matasa ɗin. So ya faɗi maganarsa kuma mun ga saƙon shi, da haka ba za mu yi shiru mu ƙyale shi ba. Dole za mu isar masa da namu saƙon mu ma, insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A tsokaci na biyu shine hukuncin bijimin malami na addinin musulunci ya yabi ɗan kwikwiyon malami matashi na cikin malaman 'yan bid'a, musamman ma a samu daga cikin waɗannan banzayen na Bauchi, three idiot. So za mu ɗan yi ishara menene matsaya na malamai akan wannan da nasiha zuwa ga malamanmu da jan hankali zuwa gare su su nisanci irin waɗannan abubuwa saboda ya saba manhajin Ahlus sunna. Allah ya datar da mu. Bari mu fara da tsokaci akan maganan wannan bakauyen kafin kuma sai mu je gaba insha Allah ta'ala. Na'am.
Shi wannan la'anannen tsinannen na Kano da ya wannan abin. Ana cikin abin an yi wani taro a Kaduna ta abin. Wani abin da zai baka mamaki. Shi wannan la'anannen tsinannen na Kano da ya wannan abin. Ana cikin abin an yi wani taro a Kaduna tare da suke kiran shi taron haɗin kai. Sun ɓace haɗin kansu Malam Munir, sun yi hijacking saboda sun ga abin ya nuna. Su dama mai da ɗan wani naka ne. Ya zo wurin ta. Mutane ababen tausayi suna bin sa, ya sa face mask dan kar a gane. Ya sa glass, ya sa face mask, haka ya shigo cikin taron. Amma mutane suka gane shi, suna bi suna raƙuwa da shi, suna selfie, suna ɗaukan hoto da shi. Tsinan ne, la'anan ne, makiyin Annabi Muhammad. Wallahi tallahi sai da na kaɗan ya rage ban yi kwalla ba. Saboda tausayin waɗannan mutanen. Wai wannan mutumin da takobi ya kamata ka sa wa ɗan iska arne. Wai kuma yanzu shi kake rabawa, kana selfie da shi, kana ɗaukan hoto da shi. Wani irin lalata imanin mutane aka yi? Wallahi ku kashe shi. Wallahi ku kashe shi. Ai aka maka Allah ba za ka san da abin.
Kaji maganarsa ko yana ce wallahi a kashe shi. To, mun ji maganganunka wanda ka yi. Ka yi magana akan cewa shi wannan tsinanne la'ananne. Ai ba wani tsinanne la'ananne irinka da kai da malaminka rubabben profeso na Abuja. Ku ne cikakkun tsinannu la'anannu a Najeriya. So idan kana da bakin da zaka faɗi wannan magana na cin mutuncin malamin sunna wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa sanadinsa kuka rasa magoya baya da yawa, wanda wannan abun yake cizon ku har yanzu. Me maganan kisa a ciki? Me maganan tsinuwa a ciki? Zama ne an riga an yi, kun ɗauki ƙarya kun jingina masa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa an zo an zauna tare da shi. Ya yi bayani, duniya ta gani, ya buɗe littafi, ya biya wa malamanka da profesanka karatu. Kuma yanzu shine da ka zo ka ce wai a kashe shi saboda ruwa ya kare wa ɗan kada ku? To kai baka da hannun kisa ne? Ka kashe shi mana kai dan ubanka idan har kana ganin cewa zaka iya kashe shi, bismillah. Ai muna tura muku da saƙo mai zafi Akan cewa duk rigiman da yake tsakanin mu da ku, ya kamata wannan rigiman ne ya ƙare akan karatu da takarda. Amma wanda ya cancanci a kashe shi, wanda ya cancanci a kashe shi shine wanda har a yanzu bai iya kare kansa ba, kuma har aka wayi gari aka nuno wato ainihin hotonsa gashi ya shiga jirgi zai gudu, shine Shehu Hankaka Mansur Kaduna. Tunda aka yi maganan aka shigar da karansa neman gudu yake yi. Shi wannan rumbun jahilci, Alkarmawi rumbun jahilci na Kano, da ya zo ya yi abin da ya yi, aka samu wayannan jahilan yaran na Bauchi suka zo suke ƙoƙarin kare shi akan cewa akan abin da ya faɗa na cewa ya kira annabi da suna don ka ga raƙumi annabi ka gani. Kuka zo kuke musu, kuna musu akan cewa shi ba yana nufin cewa annabi aka gani ba, alhalin ƙarya kuke yi, ba annabi yake nufi ba, haka kuka faɗa. To shi wani irin hukunci ya kamata a masa? Yawa. Wani irin hukunci ya kamata masa? Idan kana ganin wanda ya kare kansa da hujjoji ya biya wa malamanku karatu da ɗalibanku da muridai duk ya biya musu karatu, shi kake ganin ya cancanta a mene a kashe ko a ganinka? To kenan wannan shi me ya kamata ku masa? Shi wannan me ya kamata ku masa? Wanda yaran ku suka zo suka yi ƙarya a kansa. Bari mu nemo abin nan ɗin wannan Alkarmawi ɗin nan, mu ɗan tuna masa. Mu ɗan tuna masa ne kaɗan. Ba ƙarya yaron ka ɗan uwanka yaso yake yi ba.
Haɗawa kuna ce ayi kaza. Shi fa bai ce maka in ka ga manzon Allah ka ga raƙumi, bai ce in ka ga raƙumi ka ga manzon Allah ba, bai faɗa ba. Bai ce maka raƙumi shine manzon Allah ba, wallahi bai faɗa ba.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka shi ba shi ba ne manzon Allah ne. Ko kana nan ka kana wani katar raƙumi, annabi ne.
Yawwa. To kaji shi me ya ce, amma kuma wannan yaron ya zo yake ƙoƙarin ya kare shi. To bari mu ji wayannan yaran suka zo suka yi ƙarya a jihar Bauchi akan cewa a'a ai tafsirul ahlam, akan cewa yaya abin nan din fassara mafarki yake. Ga tafsirul ahlam wanda ake magana, wanda ake jinginawa zuwa ga wani Ibn Sirin. Bari mu ji waye cancanci kisa tsakanin wanda ya kare kansa da wannan. Cikin tafsirul ahlam, idan kai mafarkin raƙumi me ka gani? In kai mafarkin raƙumi me ka gani? Sai ka je ka gani wa ya kamata a kashe a tsakaninsu. Ka je ka yi bayani akai. Ka zo cikin wannan littafin na tafsirul ahlam, tafsirul ahlam a shafi na 171, ya ce jamalun, ma'anan jamalun Ibn Sirin. Wannan tafsiri ba na Ibn Sirin ba ne, jinginawa aka yi zuwa ga Ibn Sirin. Ibn Sirin ya ce aljamalu raƙumi, wa ammal iblu, amma abin da ake nufi da suna idan kai mafarkin masalan kamar mu ɗauka mutum yayi mafarkin raƙumi, iza dakhalat, iza wato ainihin da dakhalatil madina bila jihaz, ko iza dakhalta madina bila jihazin, aw mashat fi ghairi tariqid dawab, ko aw mashaita fi ghairi tariqid dawab, fa hiya sahabun wa amtar. Idan kai mafarkin raƙumi ko ka ganka, to wannan mafarkin raƙumin da kai yana gwada cewa kamar zaka shiga gari ne ba tare da shiri ba, ko kuma wato ainihin zaka tafi akan wato ainihin dabbobi, yana nuni ne akan wato ainihin wai gargaji da ruwa da dai sauka. Yace saboda a misali, wa amma man malaka iblan fa innahu yaqharu rijalan lahum aqdar. A ƙa'ida ana ganin kaman dukkanin wanda ya mallaki wato ainihin raƙumi, to ana ganin kaman zai rinjayi mazaje masu iko. Sai ya ce wato ainihin wa rubbama dalla aljamal ala shaitan, ya ce da yiwuwar mafarkinka na raƙumi yayi nuni akan cewa akan shedan ka gani. Wa rubbama dallat ala almauti, da yiwuwar idan kai mafarki akan raƙumi yana nuni ne akan mutuwa, akan mutuwa. Ka gani kenan.
Akan mutuwa. To ka dawo ka zo ka ɗan sauka ƙasa kaɗan, sai ya ce wa rubbama dalla alar rajuli aljahili almunafiq, da yiwuwar in kai mafarkin raƙumi ya dullu yana nuni ne, wa rubbama dalla alar rajuli zai nuni akan mutumi aljahil wanda yake jahili, almunafiq wanda yake munafiki, li qaulihi ta'ala, saboda faɗin sa maɗaukaki ya ce inhum illa kal an'ami, su fa ba kowa ba ne face sai dai kaman dabbobi suke. Ka gani gashi nan a cikin Tafsirul Ahlam yana nuni akan duk wanda ya mafarkin raƙumi, mafarkinsa na nuni ne akan me? Akan ya dullu wa rubbama dalla ala rajuli, da yiwuwar mafarkin ka yana nuni ne akan mutumi aljahili jahili, almunafiki wanda yake munafiki. To ka duba ka ga wanda ya fassara cewa in kai mafarkin raƙumi annabi ka gani, shi ya cancanta a kashe shi ko kuma wanda ya zo ya kare kansa? Dan har ka zo kake magana kan cewa a kashe shi. Yawa. Kuma wannan ya kamata ya zama izina ne wa malaman sunna da suke bin ku, bini bini suke bin ku, ya kamata ya zama musu izina. Shin wannan a haka ne za a zo a haɗu? Allah ya daɗa tarwatsa kanku, Allah ya ɗaiɗaita ku. Yawa. A haka za a zo a haɗu? Cewa saboda ƙiyayya da gaba da ka ƙullace a cikin ranka, ƙazami ɗan ƙauye, saboda ƙiyayya da gaba da ka ƙullace a cikin ranka shine kake ce a kashe shi. Ka san irin wannan abin, ina faɗa mutane suna ganin kaman wasa ne. Kaga irin wannan cunan, irin wannan cunan shi suka yi a wancan lokacin kadiyar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Sanadin haka Usman Buda ya rasa rayuwarsa a Sokoto, a nan inda ya je a Sokoto. Sanadin haka Usman Buda ya rasa rayuwarsa, aka kashe shi. Yawa. Kuma wallahi da ku je gaban Allah, za ku je gaban Allah, wallahi jinin Usman Buda Allah madaukakin sarki sai ya tambaye ku akai. Yawa. Shine. So saboda haka kaga haka ne, haka ne. Yawa. Saboda haka mu abin da muka sani yanzu, abin da muke jira shine kadiyar Malam Lawan, ai maganan ai afallahu amma sarrafa ta riga ta wuce, ya riga ya zo yayi bayani, ya kare kansa, alhamdulillah, Allah ya masa mafita. To ya rage ne yanzu Shehu Hankaka Mansur Kaduna shi ya kamata ku kawo ya faɗi inda annabi ya zamo hankaka, ya zo ya yi bayani da ilimi, ya buɗe littattafan shi ma ya karanta. Yawa. Kazalika ka zo ka kawo inda Alkarmawi zaka fitar da shi, shehunka Alkarmawi, wanda yake jiran zaman prison, Shehu Alkarmawi, ka zo ka faɗi inda zaka kare shi akan cewa in ka ga raƙumi annabi ka gani. A fassarar mafarkin ma, a fassarar mafarkin ma ana fassarawa ne da rajulun munafiq jahil. Ga abin da Ibn Sirin din ya faɗa wanda kuke ƙarya da shi. Ya ce rubbama dalla ala rajuli almunafiq aljahil almunafiq. Yace saboda faɗin Allah madaukakin sarki inhum illa kal an'ami. Gashi nan bayanin nan. Saboda haka wannan bayanan wanda wannan mahaukacin da ya je wato ainihin Sokoto yayi, bayanai ne wanda suke cike da barazana da ƙoƙarin tayar da hankali. Suna cike da barazana da ƙoƙarin tayar da hankali, kuma dama haka suke yi. To irin waɗannan yaran wanda kullun damuwansu shine mene? Su tayar da husuma, su tada fitina, su haddasa gaba, su kawo taratsi, su tada yamutsi, su tada kura a tsakanin malaman sunna. Shine har malamin sunna da lokacin da zai zo ya zauna waɗannan yaran ya yabe su. Malamin sunna na da wannan lokacin? Shin malamin sunna yana da lokacin da ya kamata waɗannan yaran, ko me yaro zai ya kamata ka yabe shi akan wannan? Saboda haka abin da muke faɗa shine gwamnatin jihar Kano tana kallo irin waɗannan dolaye ƙauyawa gidadawa suna nan. Wai ya tafi karatu ne haka a Sokoto, wai ya je yin lecture ne, shine kake ba da umarni a kashe wani. In kai ba jahili ba ne a matsayinka na malami, ya kamata ka yi magana akan cewa wani jahili ya keto ta bayan ka ya ce a kashe shi, ka ce kai ma a kashe shi, saboda jahili ne kai, ba kauye, baka san me kake yi ba. To bismillah, ga ka gashi ai baka san hanyar Kano ba ne, baka sani ba. Ana cewa wai yana tausaya wa mutane saboda an zo abin nan, wannan ya shigo da face mask, mutumin da ya shigo da face mask yana tsoro. An ce maka malaman suna sa face mask saboda suna tsoron wani ne? Na rantse da Allah, in ka gama da face mask ba wanda muke tsoron sa duk duniya. A'a, Kawai muna da uzururruka wanda muna nufatan inda za mu je. Saboda yawan al'umma, saboda yawan gaisuwa da zaka dinga yi da mutane, shi yasa wani lokaci muke saka face mask. Sana'ar kama zaka je yi, in wani ya ganka mutane su zo su rufe ka, wannan ya zo ya ce malam muna gaisuwa, wannan ya zo ya ce kaza. Shi yasa malaman suna zaka ga inda su shiga wani waje suke sa face mask, su banda kama, suke sa face mask su rufe fuskan su, saboda uzurinka da ka je ka samu ka je wajen ka yi abin da zaka yi da wuri. Wanda ya ganka kwa gaisa, wanda ya gane ka shikenan. Amma ba buya ake yi ba, ba ɓoye kanmu muke ba, ba wanda muke tsoron sa, wallahi tallahi ba wanda muke tsoron sa. Ya kamata ku san wannan. Yasa yana faɗa yan bid'a a kasan nan da yawan ku ba ku gane su waye ba ku gane su waye malaman sunna ba, ku kuma gane ɗaliban sunna ba, ba ku gane su ba ƙwarai da gaske. Kuna da buƙatar a muku orientation ku gane. Yawa mu mutane ne wanda a bakin wato ainihin gaskiya da abin da muke karantarwa da kake kallon mu, gaskiya da abin da muke karantarwa da abin da muka fahimce ta matsayin gaskiya ce wannan. To fa a mutu ko a rayu duk ɗaya ne a wajen mu. Yawa ba ma takalan kowa da fitina, amma fa ba fa da ka takale mu muna kallon ka mu barka ba. Yawa yadda tsarin constitution ta kasan ta ba mu dama self defense, wallahi za mu kare kanmu. Yawa amma ba za mu takale ka ba. Iyaka tsakanin mu da kai rigimar mu ta kare a littafi. Ka faɗa za mu buɗe littafi mu ƙaryata ka. Ka faɗa za mu buɗe littafi mu kai yaudara mu fito da 419 ɗinka a fili. Shine kawai. Yawa sai a bar wa al'umma kuma su yi hukunci a tsakani. Iyakar ta kenan. Amma kuka ce wannan titin za ku hau, wannan titin za ku hau, to wallahi tallahi da aiki. Dan kuwa za ku buɗe gwagegen ƙofar da zai fi ƙarfin ku ƙwarai da gaske, sosai ƙwarai da gaske. Yawa ƙwarai da gaske. Saboda wannan ba ƙauyen, wannan jakin ba ƙauye, ɗalibin rubabben profeso na Abuja da ya zo yake umarni akan cewa a kashe wani. Yawa to ya rage naku yanzu, muna jira ne ko ku ɗauki matakin ku gani, sai ku ga result ɗin da zai biyo baya. Akan kai kana da rai biyu ne aiko, kana tsammanin in ka sa aka je aka kashe shi kai babu wanda zai kashe ka ko? Saboda kai rai biyu ne a jikinka, ko ba uwa ce ta tsuguna kai ta aife ka ba. Yawa wannan iya shegen da kuke kallo fa babu wanda bai iya shi ba. Wannan tashancin da kuke yi din babu wanda bai iya ba. Yawa amma a dawo daidan na fagen littafi za a zo a yi karatu. Karatu ake magana akai, ba maganan rashin mutunci da rashin albarka ba. Wannan ba shi ba ne ba. Yawa saboda ba wani dan bid'a da mu muke tsoron sa, wallahi babu shi a kasan nan. Wallahi ba wani dan bid'a da muke tsoron sa. Iyaka duk awun da ka auna mana da shi da mu auna maka, shine kawai. Kuma kun jima ba ku kashe shi ba. Dan Allah. Yawa shine. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine, wallahi duk wanda ya mana, duk wanda ya mana, duk wanda ya mana ɗaurin kara, yawa duk wanda ya mana ɗaurin kara to za mu masa na rodi. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Ba za mu tsaya wani bagidaje ba ƙauye, yawa ya zo ya yi mana rashin mutuncin da hanka, ya rashin mutuncin da ya ga dama kuma ya kama hanya ya ci amma ko ya tafi ba abinsa ba. A'a, wallahi in ka taba mu sai ka san wallahi ka taba mu. Shine ka jijjiga mu za mu jijjiga ka. Shine kawai gaskiyar magana. In kun bari matsalan ta kare a karatu na ta kare a karatu. In kuma ka ki, to duk abin da kake gadara da shi wallahi da ka samu. Shine yadda kake ji da motsi a kayinka haka mu muna da masu motsin a kayi sosai ƙwarai da gaske. Ba abin da zaka zo da shi wanda gidan sunna babu shi. Duk abin da kake gadara da shi in ka zo da shi zaka samu a gidan sunna akwai. Yawa. Saboda haka kawai mu kare a karatu in fa kun fahimta kenan. Yawa, mu kare a karatu, dan karewa a karatu shine zai sa kowa ya baza hajarsa, kuma alhamdulillah a ba wa masu ƙoƙarin son su gane gaskiya sai su gane gaskiya su yi amfani da shi. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Babin ka mun gama da shi, amma abin da muke gaya maka shine ka iya wa bakinka, ka iya wa bakinka. Kuma wannan maganar da kai wata take cike da hatsari, ya kamata ka fito ka zo ka janye ta. Ka fito ka zo ka janye maganar cewa a kashe wani, ka fito ka zo ka janye ta. Yawa shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Gaba na biyu, mu je gaba na biyu. Gaba na biyu maudu'i na na yi magana ne akan gaba biyu za mu yi magana. Gaba na farko shine magana akan maganan wannan bakauyen bagidaje ɗalibin rubabben professor na Abuja.
So sai kuma magana na biyu. Magana na biyu batu ne akan hukuncin malamin sunna, bijimin malamin sunna ya bi ɗan bid'a. Bijimin malamin sunna wadda duniya take jin maganarsa, wadda yake da mukami cikin ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi da muke da su a Najeriya, ita ce ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ya yabi wani ɗalibi daga cikin miyagun ɗalibai matasa na 'yan biɗa. Me hukuncin wannan? Me hukuncin wannan? Wannan ya biyo baya ne sakamakon wani abu da yake yawo a social media daga safiya, ko in ce daga ranan nan zuwa ɗazu. Zuwa ɗazu. Wani malami daga cikin manya-manyan bijimayen malamai a ƙasar nan ya fito, akwai wani ɗalibi cikin banzaye uku na nan Bauchi da ya fito ya yi karatu yana raddi wa 'yan bidi'a, yana raddi wa zindiƙan nan su ne na masussuka. Kwatsam sai ya biyo ta cikin me? Ta cikin comment section. Ya biyo ta comment section ɗinsa, sai gashi yana rubuta wannan matashin akwai alaman alheri a tattare da shi. Subhanallahi. Matashin da shi aka haɗa kai aka yaƙi sunna ake kuma yaƙanta a jihar Bauchi. Matashin da ya shafe shekara kusan 10 ko 8 yana yaƙi da sunna, yana yaƙi da sunna, yana sharri wa malaman sunna. Kuma ka sani, ka san virus ɗin yaran nan yadda suka zamo virus wa al'umma da tafiyar sunna a Najeriya, kai da ma Afirka da inda yaran Hausa ke iya kaiwa. Amma ka biyo ta cikin comment section ɗinsa ka ce wai akwai wani alheri tattare da shi malam. A daidai lokacin da wannan nasiha ce, wallahi dole mu maka, kuma dole mu gaya ma gaskiya, wallahi. Yawa. A daidai lokacin da irin wannan magana da ya faɗa kake ganin akwai alherin tattare da shi, Sheikh Baffa Hotoro yayi irin wannan magana. Akwai malamai matasa da yawa a ƙasar nan wanda suka yi wannan magana, wanda baka bi comment section ɗinsu, baka shiga cikin comment section nasu ba, ka yi musu addu'a da fatan alkhairi ba, sai ɗan bid'a. Sai ɗan bid'a. Yaro mai yaɗa sharri. Yaron nan shi ya fito yayi sharri wa Dr. Idris a jihar Bauchi. Yana ɗaya daga cikin wanda suka masa sharri akan cewa yayi batanci ga Annabi wai. Kai ma kanka ya taɓa maka irin wannan sharrin, ya jingina maka maganganu da sharri ya yaɗa su. Yawa. Yaron da yayi sharri ta bakinsa, yayi sharri wa Sheikh Abdulrazak ya yi da sunan ya ce wai Annabi bai da albarka, ya faɗi wannan. Me ya alaƙar ku da shi? Yaron da yayi sharri wa Sheikh Lawan Triumph akan rigimar da kwana-kwanan nan aka abuna ɗinta, kana kallo a social media, kana kallon irin insisting da wutan da suka dinga hururawa akan cewa mene sai an wulaƙanta Sheikh Lawan Triumph, kuma ka gani. Amma yanzu shine zaka ce akwai alheri tattare da shi ta ina? Wata alheri? Alheri ta ina? Ta ina ne yake da alherin? Wallahi wannan yaron ba wani alheri da yake shi ta kusa ko ta nesa, babu shi. Yawa. In baka san sharrin sa ba ne da hatsarin sa, ka bar waɗanda suka sani su maka bayani akan sa, malam. Saboda wala takfu ma laysa laka bi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mu mun ga illan da yake yi wa sunna, mun ga irin shigan bultu da shigan munafurci da yake yi wa sunna da kuma ɗaliban sunna. An kai ma matakin ɗaliban sunna, ɗaliban sunna suna iya, wasu suna iya ɗaukar su saka karatunsa a status ɗinsu saboda sun yaudara da shi. Mataye a cikin gida suna iya ɗaukar mene karatun su saka a status saboda sun yaudara da shi. Kuma yana yaɗa sharri, yana yaɗa barna, yana yaɗa addu'o'i na tsubbu, yana yaɗa addu'o'i wanda suka saba karantarwan annabi. To amma wai meye dalilin da yasa ku wayannan bijimayen malaman, meye dalilin da ya saka idan ɗalibai masu ƙoƙari suna karantarwa ba kwa bin cikin comment section ɗinsu ku yabe su? A'a, ina magana akan ku yabe su alaniyatan. Ban kore yabo da kuke yi wa ɗalibai masu ƙoƙari ba idan kun haɗu da su, ko alherin da kuke wasu ɗalibai kamar yadda suke faɗa cikin ƙungiyar Izala.
Ban kore wannan gaba ɗaya ba. Akwai ɗalibai da sukan faɗi cewa babu shakka shugaba Bala Lau kan yi alkhairi wa ɗalibai waɗanda suke ƙoƙari wajen karantarwa. Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan. Akwai waɗanda suke faɗan alkhairin idan sun haɗu da ku kuna yaban su akan ƙoƙarin da suke yi. To amma ina yabo lokacin da suke karatu? Shin ɗaliban sunna fahum aula bi zalika ba? Ɗaliban sunna lokacin da suke karatu, ku shiga cikin platform ɗinsu, ku yabe su, ku ƙarfafa baya, ku gwada ɗaliban ku ne, ku gwada ɗaliban ku ne. Muna magana fa kan ɗaliban ƙungiya masu karatu a cikin mene, cikin ƙungiyar Izala da membership ɗinta. Akan wanda muke magana. Su ba su da wannan daraja. Sai wa? Sai ɗan biɗa, sai wannan yaron. A 'yan biɗan ma ka rasa wanda da ka yi ba, sai wa? Sai wannan, sai waɗannan banzaye uku, wanda yana ɗaya daga cikin tsinannu uku wanda suka ba wa sunna ciwon kai a Najeriya. Ko baka sani ba ne, malam? Yawa. Saboda mu abin da muke faɗa shine, duk abin da ya kamata, ya kamata ku dinga jin tsoron Allah. In mun fito mun yi magana, sai a ce wai akan komi sai mun yi magana. Ba a duba ku akan komi sai kun yi. Yanzu me dalilin ka? Dan Allah, fi sabilillahi malam, dan Allah, menene fa'idan da mu zaka haifar mana saboda ka ji ka yabi yaron nan a platform ɗinsa? Hasali ma da ka yabe shi, ya bi ka ne ya je ya gwale ka, ya wulaƙanta ka, ka saya mana kaskanci a wajensa, ka saya mana kaskanci a wajensa. Muna ganin ka da kimarka da iliminka da matsayinka. Wayannan yaran ba su wuce, bai wuce sa'an jikanka ba. Wannan yaron iliminsa bai wuce tafi, bai wuce ɗani ɗaya ba a cikin ilimin da Allah madaukakin sarki ya baka. Waye shi da har da ka je ka yabe shi? To ga irin ta nan, ka yabe shi ya wulaƙanta ka. Wannan ba ci baya ba ne ba? Ka mai da kujeranka ya zamo daidai ke da kujeransa. Ka mai da kujeranka ya zama daidai ke da kujeransa. Ka wulaƙanta shi, ya wulaƙanta ka kai, ya kaskantar da kai. Yawa, a lokacin da bai wuce sa'an ɗalibin ɗalibin ɗalibinka na ƙasa ba wanda ya kamata ka karantar da shi ba, amma ɗalibin ɗalibinka na ƙasan baka iya yabonsa yana karatu a platform ɗinsa ka yaba ba, sai wa? Sai wa'annan yaran trash, shara, banzaye uku na Bauchi, three idiot, yaran da suke ba su da aiki fitowa rana faduwar ta banda rusa addinin musulunci da faɗa da sunnan annabi. Kuma ce kar mu yi magana, eh, saboda muna tsoron wani ko? A'a, ni abin da nake faɗa shine, duk wanda baya buƙatan jin magana na kar ma ka buɗe, ya rage naka. Saboda ni fa ba aikin wani nake yi ba. Yawa, ka sama kanka sauƙi, ka sama kanka sauƙi. Yawa, kuma ni ba yaron uban kowa ba ne. Ka sama kanka sauƙi. Yawa, iyaka aiki na da nake yi, ina yi ne Allah madaukakin sarki ya san indan shi nake yi, Allah ya bani lada akai. Kuma ni na fahimci cewa daga ranan da Allah madaukakin sarki ya jarabce ni na iya buɗewan karanta, na samu jarabawa a ranan. Yawa, amma in kana gani ne wai a'a, kana jira ne kullum ka ji abin da zai faranta maka dangane rai dangane da ni, a wala ka naushi dutse, ka naushi dutse. Dan ko a yau wani malamin yayi ba daidai ba, wallahi tallahi sai mun ce yayi ba daidai ba. Duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa, duk zagin da zaka yi ka je ka yi, ka jima baka yi ba. Yawa, ni ko a jikina, yawa, ka je ka yi zagin ka, amma wallahi duk malamin da ya ganganci sai mun faɗa masa abin da ya ganganci ne, sai mun faɗa. Yawa, sai mun faɗa. Saboda haka abin da wannan malamin yayi, wallahi tallahi mai da gobe mayar mana da hannun agogo baya ne. Yawa, mayar da hannun agogo baya ne. Muna gaba kuna dawo da mu baya, muna gaba kuna dawo da mu baya. Yawa, tafiyar sunna ba ku da aiki banda saya wa sunna wulakanci. Kaskancacce, lalacacce irin wannan yaron malam, lalacacce wanda bai wuce ɗalibin ka ya zama ya karantar da shi ba na shekara 10, amma ka je wai shine zaka je platform ɗinsa, ɗan biɗa, mushriki, ɗan biɗa wanda ya ce ana ganin Allah a Ghana, shine wanda zaka zo platform ɗinsa ka zo ka yabe shi, wai akwai alheri tattare da shi ta ina? Allah ya sawake, Allah ya sawake, Allah ya sawake malam. Shine. So saboda haka wannan abubuwan da muke faɗa malam, kar ka zata abubuwa ne masu sauƙi. A'a, ba abubuwa ba ne masu sauƙi. Yawa, abubuwa ne wanda sun ire-iren su sun faru a baya, kuma malaman sunna ba su bar abun ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Duk malamin da Ya samu zamiya akan ba daidai ba wajen yabon wani ɗalibi matashi na biɗa ko wani malamin biɗa, to wajibi ne dole a yi highlighting ɗinsa ya gane ɓarnan da ya shiga ciki. Yawa, wannan kenan. Akwai tambaya da aka yi wa ɗaya daga cikin malamai na Saudiya, ake tambayarsa akan cewa ya ƙulu sa'il, mai tambaya yana cewa man athna ala ahlil bida'i, wanda ya yabi ɗan biɗa, hal yulhaqu bihim, shin yana iya haɗuwa da su? Am nanzur fi sana'ihi, ko kuma za mu yi dubi akan yabonsa? Shin za mu yi dubi akan malamin nan da ya yabi wannan ɗan biɗan? Shin hal thana'uhu alaihim li ajli bid'atihim aw li amrin akhar? Shin ya yabe shi ne akan bid'arsa ko kuma ya yabe shi ne saboda wani abu? Ba shine magana da kuke yi ba? Ai ayi dubi akan me ya yabe shi, akan menene. To ga tambayar nan, aka tambayi malama aka ce musu, wai shin mutumin da ya yabi dan biɗa, mutum ne ya yabi dan biɗa, malami ne bijimin malami, sai ya yabi dan biɗa mai batar da mutane, shin za mu yi dubi akan cewa a'a ya yabe shi ne shakhsiyan a matsayinsa na wane, ko kuma a'a ya yabe shi ne saboda biɗarsa, ko ba za mu yi dubi da wannan ba? Aljawabu suka ce amsan shine takasarat kalimat a'immati sunna, maganganun malamai na sunna ya yawaita, wa ulama'il islam, da malaman musulunci, ala anna man asna ala ahlil biɗi, akan cewa dukkanin wanda ya bi wani malamin biɗa ko ɗalibin biɗa, faqad adarra bil islami, haƙiƙa ya cutar da musulunci, ya cutar da musulunci, wal muslimina, da musulmai, wa annahu yubadda'u, kuma wannan zai iya kai shi zuwa ga a ce masa ɗan biɗa, wa ila gairi zalika, da makamantan haka. Sai ya ce wa min zalika, yana cikin abin da aka rawaito a wakaka marawal ajuri, abin da Imam al-Ajurri ya rawaito an Abi Ishaq, daga Abi Ishaq al-Hamdani, wal Harawi, da Imam al-Harawi, fi zammil kalam, a wato ainihin atun na zammil kalam anil Auza'i, akan Auza'i, wal Lalaka'i, da Imam al-Lalaka'i, an Ibrahim ibn Maisara, daga Ibrahim ibn Maisara, annahum qalu, cewa su ɗin sun ce man waqqara sahiba bid'atin, duk wanda ya girmama dan biɗa ko ya bankama dan biɗa ko ya gwada matsayinsa, faqar a'ana ala hadamil islam, to babu shakka ya taimaka wajen rushe musulunci. Wa zakara nahwan min dalika, sai ya ambaci kwatankwacin haka a wajen Imam al-Barbahari fi sharhi sunna, a cikin sharhu sunna Imam al-Barbahari yayi ishara akan wannan. To sai mu duba mu gani su wayannan ɗaliban ƙungiya da suke magana akan cewa kar a yi magana akan malamin su saboda kuskuren da yayi. Imam al-Barbahari yayi ishara akan abinda wannan malamin, bijimin malamin namu yayi, kuskure ne sama da shekara 1100 da wani abu, yayi ba daidai ba, kuma ya saba wa malami ne magabacin da ya gabace shi. Shin ya kamata kenan a bar shi, ko kuma a'a ya kamata mene a tayar da shi ya gane matsalarsa? Imam Bukhari ya ishara akan wannan, kamar yadda malamin ya yi ishara. Imam Bukhari ya faɗa a cikin wato ainihin sharhu sunna, a cikin as-sunna. Bari mu karanta. Na'am. Inda Imamul Bukhari yayi ishara akan cewa ka nisanci zama da ɗan biɗa. Ka nisanci zama da ɗan biɗa. Kuma duk wanda ya zauna ko kuma duk wanda ya bi ɗan biɗa, haƙiƙa ya taimaka akan me? Akan rushe musulunci. Ya taimaka wajen mene? Wajen rushe musulunci. To ka gani wajibi ne dole. Yawa gashi nan yana faɗa Imamul Barbahari a cikin Sharhu Sunna na Sheikh Fauzan a shafi na 427, yana cewa qala Fudail ibn Iyad, Fudail ibn Iyad yana faɗa ya ce man azzama sahiba bid'atin, duk wanda ya girmama wani ɗan biɗa, faqad a'ana ala hadamil islam, haƙiƙa ya taimaka wajen rushe musulunci. Wa man tabassama fi wajhi mubtada'in, dukkanin wanda ya dariya Wa dan biɗa, faqad istakhaffa bima anzalallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Haƙiƙa ya rage daraja wa abinda Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To ka gani kenan. Saboda haka shi yasa malamai suke faɗa akan cewa ba a waƙara ɗan biɗa, ba a gwada matsayinsa, ba a cewa wai wannan matashin yana tare da wani alheri. Ba daidai ba ne wannan. Fudail bin Iyad ya ce idza alima Allahu min ar-rajuli annahu mubghidun li sahibi bid'atin. Yace idan Allah madaukakin sarki, wato ainihin idan Allah madaukakin sarki ya kasance yana da masaniya akan cewa wannan mutum yana kyaman dan biɗa, gafara lahu, Allah yakan gafarta masa, wa in qalla amaluhu, ko da aikinsa yayi karanci. Saboda nisantan dan biɗa zaman lafiya ne wa sunna, zaman lafiya ne wa sunna. To wannan abun da yake nan a cikin sharhu sunna na Imamu Maza, na Imamu Al-Bukhari, shin shine ya kamata mu yi riko da shi, mu zauna akan fahimtar magabatanmu, ko kuma a'a malamanmu na wannan zamanin da suke kurakurai akan saba wa manhajin magabatansu su ya kamata mu girmama? Saboda haka abinda muke faɗa shine ku ji tsoron Allah, wa'annan malaman ku koma kan digadiganku na asali. Kada wani malami a same shi ya biyo ta platform ɗin wani matashi ɗan biɗa tira shara, wai da sunan zai yabe shi akan cewa wai shi ne yana da wani alheri. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Wannan kenan. Wannan yana nan a cikin maganganun Fudail bin Iyad wanda yayi. Bayan haka Imamu Shatibi a cikin littafin sa na Al-I'tisam, wannan littafi na Al-I'tisam na Imamu Shatibi, yayi ishara a cikin wannan littafi, yayi ishara a cikin wannan littafi inda yake magana rahimahullahu fi kitabi Al-I'tisam, yana faɗa lokacin da yazo bi sharhin mufid wa bayyana anna mujarrad ath-thana'i wat-ta'zim. Yayi bayani yake cewa yabo da girmamawa na ɗan biɗa da ake masa wa tauqiri da kuma gwada matsayinsa li ashabil biɗi, ga 'yan biɗa, wannan bai halatta ba. Yace anna fi zalika idraran ala sunnati wa ahliha, a cikin haka akwai cutar da sunna da ahlus sunna. Wallahi tallahi in mun gani wannan abun, ni dai da naga wannan abun, wallahi tallahi wannan abun ya cutar da ni, wallahi raina ya ɓaci, kuma na ji takaici a ce malami, bijimin malamin sunna, bijimin malamin sunna da duniyar sunna take tutiya da shi, zai je platform na rubabben jahili, jahilin malamai, malamin jahilai, wa'annan banzaye uku na Bauchi, wa'annan yaran, wai ya je cikin platform ɗinsa yana cewa wai yana da alheri wannan matashin, har ya samu daman da zai gaya masa bakar magana, ya wulaƙanta shi, ya dizga shi. Kuma wannan walakancin wallahi ba kanka zai koma ba, duka wannan walakancin ka walakanta mu, duk wannan walakancin ka walakanta mu. Yawa, ka ji kenan. Saboda haka wannan yakan cutar, anna fi zalika idraran ala sunna, wannan yakan cutar da sunna wa ahliha da kuma ahlus sunna. Wala yufarraqu a'immati sunna baina an yu'zama sahiba bid'atin li bid'atihi aw li dhatihi. Wallahi malaman sunna ba sa tantance cewa a'a ana girmama wato shi wannan dan bid'an ne saboda bid'ansa, ko kuma ana girmama shi ne saboda shi ya kashin kansa. Fa mujarradi annahu sahibu biɗa, kawai in dai shi dan biɗa ne, fa iza uzima, in aka girmama shi, fa inna fi hadha idraran bil islami, lalle ka sani cikin haka akwai me, akwai cutar da musulunci, wal muslimi da musulmai, idraran kabiran, cutarwa wanda yake mai girma. Saboda haka malam yace wali akhdhil ibra, domin mu ɗauki izina, mu ɗauki wa'azi. Faqad zakara Zahabi fi siyari a alamin nubala. Imamu Zahabi ya faɗa a cikin siyar alamin nubala, ya bada wani labari anna Abadhar al-Harawi, lalle Abadharrin al-Harawi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka riwaito riwaya na Imam al-Bukhari al-Ma'ruf, kana ma'a Darul Qutni. Abu Zar al-Harawi yana tare da wani? Yana tare da Imam Darul Qutni rahimahullahu ta'ala. Faltaqa ya Ababakarin al-Baqillani, sai suka haɗu da Ababakar al-Baqillani. Ababakar al-Baqillani ash'ariyul mazhab ne.
Malami ne amma ba ash'ari. Falamma ra'ahu Darul Qutni, lokacin da Darul Qutni ya ga Abubakar al-Baqillani, asna alaihi, sai ya yabe shi, wa qabbala ra'sahu, ya rungume shi, ya kama kansa, ya mene, ya sumbace shi. Fasa'ala Abu Zarrin al-Harawi, Abu Zarrin sai ya tambaye shi, al-Harawi ya tambayi wane? A Darul Qutni, an Abi Bakar al-Baqillani, ya tambaye shi wane ne wannan? Sai ya ce masa hazal ladhi nasara usuluddin, wannan shine wanda ya taimaki tsatsan wato ainihin addini. Kuskuren da Imamu Darul Qutni yayi shine, Allah ya gafarta masa, ya yabi Abubakar al-Baqillani, ya yabi Abubakar al-Baqillani a gaban wane? A gaban wato ainihin al-Harawi, Abu Zarrin al-Harawi. To bari ka ji abin da fitinan ta haifar, yabansa kawai da yayi, me ya faru? Falazimahu Abu Zarrin al-Harawi, Abu Zarrin al-Harawi sai ya lizimci Abubakar al-Baqillani, wa akhadha anhu, ya ɗauki ilimi a wajensa, al-i'tiqad al-ash'ari, ya ɗauki aqidan ash'ariyanci a jikin wa? A jikin Abubakar al-Baqillani. Ta ina har ya fara bibiyan Abubakar al-Baqillani da bai san shi ba? Ta ina har ya aminta ya je ya karɓi ilimi a wajensa? Yabon da Imamu Darul Qutni ya masa. To wallahi wannan fitinan ita ce wacce za ta haifu idan malaman sunna ba su daina yabon waɗannan jakunan yaran a matsayin cewa wai suna da wani ƙoƙari ba ko suna da wani alheri ba. Yawa, yanzu bijimin malami kaman malamin nan da ya fito, babban malami a ƙasan nan, ya fito ya yabi jaki banza irin jahilin malamai, malamin jahilai, ɗaya daga cikin three idiot na Bauchi uku. To kaga wannan zai sa wanda suke ƙauye, wanda ba su gama fahimtar addini ba, za su koma suna bibiyansa, suna ɗaukan ilimi a wajensa. Da sun hau platform ɗinsa suka gan shi, sai su ji karatunsa. Daga nan kuma sai ya fara cusa musu mene? Tsubbace tsubbace, addu'o'in tsubbu. Ya fara cusa musu aqidan ɗariƙa, ya cusa musu ana ganin Allah, wanda aqidarsa ce. Ya cusa musu salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, aqidarsa ce, shi ma munafiki ne. Ya cusa musu ƙaryata wasu hadisan annabi da zaɓen wasu a matsayin abin da shine fa mai aqidan duk wanda bai bi Shehu Tijjani ba wuta zai ji, aqidarsa ce. To ka gani ta ina wannan fitinan ta yi na so ta sanadin yabon da wannan bijimin malami na izala yayi masa, sanadinsa yasa waɗannan suka koma suna bin sa. Wallahi wannan ita ce barnar da za ta faru mala. Yawa, kuma wannan abun ya faru, Imamu Darul Qutni ya yabi Albaqilani, kaga mene? Kaga fitinar da ta faru. Yawa, to yanzu wannan yabon idan har ba a taka mata burki ba, ita ma za ta iya haifar da wannan. Yawa, saboda ƴan ɗariƙa sun fara bugan ƙirji, lallai wai malamin su Imamu wane ka zama gwarzo, tun daga manya-manyan kitatuman malaman su ma suna mene? Suna yabonka. Kaji irin ta kenan, kaji irin ta kenan. Saboda haka shi yasa idan barna ta fito alaniyatan, dole ne a yi maganin ta alaniya. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda haka abin da kuke hanga daban, mu abin da muke hanga daban. Mu damuwan mu addinin ne, damuwan mu sunnan ne, ba ruwan mu da wanda, ba ruwan mu da matsayinka, ba ruwan mu da shekarunka. Shekarunka na aiki ne idan ka girmama shekarun sunna. Matsayinka ne aiki ne idan ka girmama mene? Matsayin sunna. Amma wallahi in ka bata sunna za mu bi ta kanka. Duk abin da za ku faɗa ku je ku faɗa, duk zagin da za ku yi ku je ku yi, duk ku je ku yi, kun jima ba ku yi ba, ku je ku yi. Allah ya ba ku sa'a. Wannan kenan. Saboda haka falazima Abu Zarrin al-Harawi, Abu Zarrin al-Harawi ya je ya lizimci al-Baqillani, wa akhadha anhu al-i'tiqad, ya ɗauki aqida daga wajensa al-Ash'ari, daga nan ya samu aqidan ash'ariyanci. Wa asbaha Abu Zarrin al-Harawi, Abu Zarrin al-Harawi ya wayi gari yana da riwayatul Islami li sahih al-Bukhari. Aka zo yana rawaito riwaya daga cikin sahih al-Bukhari. Wa wafada nas alaihi, mutane suna tafiya zuwa wajen amene Abu Zarrin al-Harawi, suna zuwa wajensa suna ɗaukan ilimi. Fa awwalu ma fatanaqala an-nas anhu sahih al-Bukhari, yana naqalto sahih al-Bukhari yana koyawa mutane. Me ya faru? Fa awwala ko fa awwalu, wato ani fa awwala ma Dakhalat al-ash'ariyya fi bilad, fa awwalu ma dakhalat al-ash'ariyya fi bilad madha? Fi bilad al-maghrib. Sai gashi sanadin haka Abu Zarrin al-Harawi ya tafi zuwa Maghrib, yaje yana koyarwa mutane addini. Da fa ɗalibin Imamu Darul Qutni ne, bashi da aqidan ash'ariyanci. Yabon da Imamu Darul Qutni yayi wa wane? Yayi wa Al-Baqillani, yasa Imamu Al-Harawi ya koma yaje yana ɗaukan ilimi a wajen Al-Baqillani. Al-Baqillani ya sa masa aqidan ash'ariyanci. Sanadin da ya mene ya yada aqidan ash'ariyanci kenan ne a Maghrib, a Maroko. Kaji kenan. Saboda haka ku daina kallon abun ɗan kadami, tasabunahu hayyanan huwa inda Allahi azim. Allah ba abu ne mai sauƙi ba. Kar ku ɗauki wannan abun abu ne mai sauƙi ba, abu ne mai sauƙi ba, abu ne mai sauƙi ba. Wannan kenan. Saboda haka ya ce kana bi sababi, wannan abun ya faru ne bi sababi Abi Zarrin Al-Harawi lamma ya'ti an-nas ilayhi min biladil Maghrib, lokacin da mutane suke zuwa wajen Abu Zarrin Al-Harawi suna ɗaukan karatu a Maghrib. Fa ya'khuzuna anhu riwayat Sahih al-Bukhari, suna ɗaukar riwayar Sahih al-Bukhari. Kana yulqinuhum al-i'tiqad al-ash'ariyya, sai ya dinga jefa musu aqidan ash'ariyanci. Saboda me? Tasirin Imam al-Baqillani a jikinsa. Kuma me ta ina ya haɗu da Imam al-Baqillani? Yabon da Imam Darul Qutni ya masa. Allah ya fi Imam Darul Qutni. Sadaka shi yasa muke gargaɗi wa malamai su ji tsoron Allah, su daina yabon waɗannan malaman bid'an, su daina yabon su, su daina yabon su. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Ko ka gane karatun ko kar ka gane, matsalar ka ce, amma dai ni na sauke nauyi na. Ko ka zage ni ko ka yaba, dama ba ina idan ka yaba ni ba ne ba, matsalar ka ce wannan, duk wannan matsalar ka ce, kai ta shafa wannan. Yawa, haza la ya tadik sha'aran fi ra'asi, ka naushi dutse malam. Allah ya sa mu dace. Saboda haka malam ya ce fa bi hazihi, fa bi sababi haza, saboda wannan dalilin intasharatil aqida al-ash'ariyya fi bilad al-maghrib. Wallahi Imamu Abu Zarr al-Harawi ya yada aqidan ash'ariyanci a Maroko. Wa Darul Qutni rahimahullahu ta'ala ma'azurun, amma Imamu Darul Qutni an masa uzuri saboda shi ya yabi kawai wane ne Imamu al-Baqillani a gaban sa ba dan komi ba. Sai gashi kuma mene sanadin wannan yabon ya jawo mutane bila adadin amai da su yan bid'a a Maroko, sanadin wannan yabon. Kaji kenan. Saboda haka ana magana kuna zata abu mai sauƙi ne, ana magana kuna zata abu mai sauƙi ne. Wallahi tallahi wannan ba abu ne mai sauƙi ba. Yawa, ba abu ne mai sauƙi ba. Wannan kenan. Saboda haka sai ya ce saboda haka Imamu Darul Qutni Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama, amma yayi kuskure. Yabon Imamul Baqillani kawai da yayi, sanadin haka Imamu Abu Zarrin Alharwi ya je ya zamo ɗan bid'a, ya zo ya yada bid'anci, ya sanya mutane bila adadin a cikin bid'a sanadin haka. To yanzu yabon da wannan bijimin malamin namu na izala yayi ma wannan ɗaya daga cikin three idiot banzaye uku na Bauchi ya yabe su, Allah kaɗai ya san barnan da za ta kai. Saboda haka mu abin da muke hangen sa daban ne da abin da kake kallo. Yawa, iyaka kawai ya rage naka ne ka je ka yi karatu tukunna ka san menene manhajin ahlus sunna, ka kuma gane malamanka wanda kake bibiyan su sau da kafa, da batan su da kuskuren su da daidai din su duka daidai ne a wajenka. To ka je ka san ina da ka dinga ji, ka je ka san ina da ka dinga takawa, ya rage naka ne. Yawa, Allah ya sa mu wanye lafiya. Ka ji wannan? Wannan kenan. Yace saboda haka wa qad zakara, ya ce saboda haka an faɗa wa qad zakara as-Sajji fi risalatihi, Imam as-Sajji ya faɗa a cikin risalarsa, ya ce li ahli Zabid anna Ababakar al-Baqillani, lalle Ababakar al-Baqillani kana yakzibu, ya kasance yana yin ƙarya, wa yatazaharu li ahli al-hadis, kuma yana bayyana abubuwa na ƙarya wa abuta hadisi bi khilafi haqiqatihi, da sabanin haqiqaninsa. Fali ajli haza uzur, wato ainihin wajada uzur li Darul Qutni, saboda haka aka samar da uzuri wa Imamu Darul Qutni, shi ya faɗa abin da ya sani ne rahimahullahu ta'ala. Wa laysa hadha al maqsud, ya ce wannan ba shine abin nufi ba. Wa inamal maqsudu anna ta'zima ahlal bid'i, lalle abin da yake matsalar shine girmama dan bid'a. Anna ta'zima ahlul bid'i, girmama dan bid'a da kake kallo, wasana'i alaihim, da yabansa a matsayinsa ne yana da wani alheri, bi mujarradi kaunihim mubtadi'a, da kasancewan kawai shi dan bid'a ne, anna fi haza idraran kabiran alal islami wal muslimin, a cikin haka akwai cutarwa wa musulmi da musulunci. Kaji kenan. Yace saboda haka Ga wani kuskure da wasu matasa ko ɗaliban ilimi suke yi, sukan ce wa min al-akhta'i sha'i'a, yana ɗaya daga cikin kuskure wanda ya yaɗu, ma yazkuruhu ba'dhum, abinda wasu cikin ɗalibai suke faɗa ko wasu malamai sai su ce annahu in uzzima li bid'atihi, ai in aka girmama shi ne saboda bid'ansa, fa in li bid'atihi to shine aka yi laifi, amma idan an girmama shi ne saboda shi a matsayinsa na wani, to wannan ba yi laifi ba. Yace fa inna kalama salafi munazzalun ala hadha, yace wannan maganan banza ne, maganganun magabatanmu na ƙwarai ba sa tantancewa akan cewa an girmama shi dan zatin sa, dan girmama shi dan bid'ansa ne, girmama shi ne kawai da yabansa bai halatta ba. Saboda me yasa? Saboda zai iya haifar da barna, zai iya jawowa wasu ɗalibai na sunna su koma suna sauraron sa, daga nan kuma zai cusa musu wata aƙida, zai dinga ba su addu'o'i na tsubbu. Yawa, kaji kenan. To dalilin da yasa kenan kake ganin muke magana a bari a koma kan manhajin magabatanmu, saboda shi malamin da kuke magana akan sa bai girmi wa'annan littattafan ba da kake kallo, wallahi bai girme su ba. Yawa, Imamu Shatibi wani shekara ya rayu? Imamu Shatibi shekara nawa? Shekara kusan 700 baya ake magana. Kaji wannan? Imamu al-Barbahari da muka karanta, yawa, shi wani shekara ya rayu? Imamu al-Barbahari ya rayu, ya rasu shekara ta 300 da nawa? Da 29. Yau yana da shekara 1100 da wani abu. Da shi da malaminka da kake gani din, waye girmi wani? Eh, wai waye girmi wani? Masu maganganun banza da zagi, waye girmi wani? Wai da Imamul Barbahari da malaminka da yanzu ya tafi platform din dan bid'a shara ya je yabe shi, waye girmi wani? Kuma waye fi wani ilimi a tsakaninsu? Eh, saboda haka mu abin da muke faɗa shine ku tsaya ku mai da hankalinku, ku san ina yake muku ciwo. Yawa, addinin nan ba addinin wani malami ba ne, ba addinin wata ƙungiya bace ba. Yawa, mu kuma idan kana ganin mu ne matsalar ka, to ka shiga matsala babba. Dan kuwa wallahi in ka bi tanawa ba hawan jini ba, wallahi har hawan diwa sai kai. Bari ga ma gaskiya, tunda ni ba yaron uban kowa ba ne da kake kallo na shine. Yawa, kawai iyaka aiki nake yi wa sunnan Annabi Muhammad, ba ruwana da wata ƙungiya, kuma ba uban da ya isa ya bani sai kula ka ce ga abin da kake so shi zan maka. A'a, baka isa ba wannan. Yawa, saboda haka abin da muka gani na barna shi za mu fito mu zo mu yi bayani na ilimi, wanda ya ci ya gyara. Yawa, inda rabon ka gane ka gane. Yawa, shine. Amma idan ka ce zaka bi nawa ne yanzu gashi ya ce kaza yanzu, a to zaka yi ta haɗuwa ba hawan jini ba har hawan diwa he ka hau. Bari gaya ma gaskiya. Yawa, a bari gaya ma gaskiya, wallahi sai ka samu har hawan diwa sai ka samu. Shine. Allah ya samu dace. Aji wannan bayanin? To mu je gaba. Akwai bayani da wato ainihin magabata na ƙwarai suka yi a cikin littafin Al-Ibana. Wannan littafin na Al-Ibana na Ibn Battah. Ibn Battah ya rayu shekara ta 370 da 87. Shekara ta 387 ya rasu. Ibn Battah wannan littafin sa ne mai suna Al-Ibana an shari'atil firqa an-najiya wa mujanabatil firqa al-mazmuma. Wannan malamin dai na san ko giyan wake kake sha ka san dai ba sa malamin ka ba ne Ibn Battah. To bari ka ji menene abin da Ibn Battah ya faɗa akan hukuncin zama tare da irin waɗannan malaman. Zaka ji bayanin. Okay, kafin nan akwai abin da ban karasa karantawa ba na magana akan maganan da Imam Shatibi ya kawo a cikin Al-Itisam, mujalladi na 1 shafi na 114, yana yin magana ya ce fa inna tawqira sahibal bid'a, ya ce lalle ka sani girmama dan bid'a mazanna li mafsadataini, yana iya kaiwa zuwa ga barna guda biyu, ta'udani alal Islami bil hadami, wanda dukkaninsu za su iya dawo da musulunci zuwa ga rushe shi, rushe musulunci. Idan kuma na farko shine mene? Al iltifatul juhal, wannan yabo da zai tafi cikin platform na ɗan bid'a yayi, idan ya tafi cikin platform na ɗan bid'a ya je yayi wannan yabon, iltifatul juhali zai karkato da kayin jahilai. In ji fa Imamu Shatibi yake faɗan wannan abun a cikin Al-Itisam. Imamu Shatibi shekara kusan 800 da rasuwansa yanzu haka shi yake faɗan wannan magana. Yawa, so kana ganin ni yanzu kana ganin darajar malaminka ya kai in kyala maganan Imamu Shatibi da na karanta, In kama magana, in kama ra'ayin malaminka, wallahi malaminka bai kai ba, wallahi bai kai ba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa, ya ce saboda haka ka tafi ka je ka yabi wannan ɗalibi ko wannan malami ɗan bid'a, ka yabe shi. Imam Shatibi ya ce iltifatul juhali, zai karkato da fuskan jahilai, wal ammati, daga magarin mutane, ila zalika tawqir, su koma suna girmama wannan ɗan bid'a. Fa ya'taqiduna fil mubtada'i, sai su yi itiqadi akan wannan ɗan biɗa, annahu afdalun nas, suna ganin cewa shi yafi kowa a cikin mutane. Kaji ɗaya? Wa anna ma huwa alaihi, su koma suna ganin lalle abinda dan bid'an nan yake kai khairun mimma alaihi, su dinga ganin yana yafi alkhairi akan su abinda suke kai. Allah mai iko, kaji gaskiya malam. Wannan gaskiyan tana nan a littafi shekara 800 da ya gabata. Sai in ajiye ta in zo in bi ra'ayin malaminka. Ha? Ko saboda ni ina tsoron sa, in kai kana tsoron sa, ni bana tsoron sa. Yawa, shine gaskiyar magana kawai. Shine saboda haka duk malamin da ya sauka a shoulder akan karantarwan sunna, wallahi ta'ala za mu yi ishara akan sa. Shine gaskiyar magana kawai. Zagi kuma ka je ka yi. Yawa, kowa na ba da abin da yake hannunsa ne, kuma kowa na kyauta da abin da Allah ya bashi ne. Yawa, amma sai mun buɗe littafi mun karanta, kuma sai mun faɗi inda wajen yake. Gashi na cikin al-Itisam na Imam Shatibi, mujalladi na 1, shafi na 114, ka je ka duba ka gani. Yawa, saboda haka ya ce fa yu'addi dhalika ila ittiba'ihi, hakan sai ya sa wannan dan bid'an sai a koma ana bin sa ala bid'atihi, akan bid'arsa, duna ittiba'i ahli sunnati ala sunnatihim, maimakon a koma ana bibiyan malaman sunna akan sunnarsu, sai ku jawo yan bid'a tirash lalatattuwa, yan bid'a ma kazaman yan bid'a irin su jahilin malamai, malamin jahilai, wanda yake cewa ana ganin Allah, wanda ya ce ana ganin Allah a Ghana, sai a koma ana bibiyan sa, yanzu yana raba addu'o'in tsubbu wa mene, wa ƴaƴanmu, wa matanmu da sauransu. Kuma waye jawo? Kai ne, kai ka jawo, kai ka yabe shi, kai ka yabe shi. Bai yi da kima da darajar da ya kamata ka yabe shi, amma ka je ka yabe shi. Kuma ku ce kar a fada, ku ce kar a fada. Allah ya sawake. Wasaniya, ya ce Imam Shatibi Allah ya masa rahama ya ce kaga matsala ta biyu shine annahu iza wuqira min ajli bid'atihi, idan ya zamana an girmama wannan malamin saboda bid'arsa ce, sara zalika kal hadi al mahrat alahu ala insha'il ibtida'i fi kulli shay'in, wannan kuma zai zamo ne kaman kwadaitarwa ne akan kirkiran wata sabuwar biɗa. Wala kulli halin fatahayya albid'a wa tamutu sunan, sai ka farfado da bid'arsa ka raya ta, wa tamutu sunan, kuma ka kashe sunna a matsayinka na malamin sunna. To me kai kenan? Me kai kenan? Kun ce akan komi sai mun yi magana. Kai me yasa akan komi sai kai magana ne? Shi me yasa malamin kun akan komi sai yayi rubutu ne? Shi me yasa? Eh, shi me yasa? Ai he ka kira shi, ba zan kira shi ba. Shi kira yayi magana? Shi kira yayi rubutun? Ba kira yayi rubutun ba. Sheikh bin Baz yana faɗa iza kanatil mafsada alaniyatan tu'alaju alaniya. Idan barna ya zama na malami ya fito da ita a fili yayi ta, to barnan a fili ake mene ake warware ta. Babu yadda za a yi yayi rubutu ya yabi dan bid'a, kuma yaran da suke cin mutuncin sunna, suke cin mutuncin malaman sunna, shi ma basu bar shi ba. Kuma ya zo ya yabe su, kuma sannan muna kallo mu ja bakin mu mun shiru bayan ya walakanta kansa, ya jawo kuma an walakanta sunnan, an walakanta mu gaba ɗaya. Bal yaro ne ma wanda bai wuce sa'an jikansa ba, ya zo ya zage shi. Yaro ne fa ƙarami, ƙaramin yaro ne malam, yaro ne ƙarami, ka tambayi mutanen Bauchi su gaya maka. Yaro ne ƙarami, kana kallon sa da babban riga ne kawai, ba kowa ba ne ba. Yawa tama saboda wulaƙanta kai, ka je ka kame ne, ka je ka kai shi saboda wulaƙanta kai. Allah ya sawake. So saboda haka wannan sai ya zamo wa huwa hadamul islami bi ainihi, wannan shine asalin rushe musulunci da kake jin ake fada. Saboda haka Fudail bin Iyad yayi ishara akan wannan, yake cewa ai al arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minhu i'talafa wama tanakara minhu ikhtalafa, wala yumkin an yakuna sahiba sunna yumali sahibu bid'atin illa min an-nifaq. Yace ba zai taba yiwa ba Ka samu malamin sunna yana yaban dan bid'a, sai dai idan an zo babin munafurci. A babin munafurci da haɗin baki nan kan zaka ga ana yaban juna. Allah ya sawake. Mu koma wannan shine maganganun da Imam Shatibi wanda ya ce dan karanta. Sai mu zo cikin littafin Al-Ibana na Ibn Battah. Wannan littafi nashi na Al-Ibana a mujalladi na biyu yayi ishara akan wayannan maganganu. Al-Ibana an shari'atil firqan najiya wa mujanabatil firqal mazmuma. Ibn Battah yana cikin malaman farko waɗanda Allah madaukakin sarki ya musu baiwa. A duba littafin sana Al-Ibana mujalladi na biyu a shafi na wato ainihin 456, yana faɗa yana cewa wa minas sunnati, yana daga cikin sunna, mujanabati kullu man itaqada shay'an mimma dhakarnahu, shine wato ainihin mutum ya nisanci dukkanin abin da muka faɗa. Inji wane? Inji Ibn Battah. Yace ai minal bida'i, mutum ya nisanci bid'a, wa hijranihi, ya kuma kaurace wa yan bid'a, wa hijrani man walahu, ya kuma kaurace ma waɗanda suke nuna soyayya wa bid'a, wa nasrihi, kuma ya nisanci masu taimakon bid'a, wa zabbi anhu wa sahibahu, da kuma wanda ya kasance dan bid'a ne. Duk wanda ya kasance dan bid'a ne to ya kamata ya nisance shi. A ya sake faɗa kuma a shafi na 282 yana faɗa ya ce daga Uqba bin Alqama ya ce kuntu inda Arta bin Munzir, ya ce muna tare da Arta bin Munzir, faqala ba'du ahli al-majlis, sai wasu daga cikin waɗanda suke zaune a majalisi suka ce ma taquluna fi rajuli, me zaka ce akan mutumin da, me zaka ce akan mutumin da yujalisu ahli sunna wa yukhalituhum, yana zama da ahli sunna kuma yana mene, yana mu'amala da su. Fa idza dhakara ahlal bid'i qala, idan aka ambaci yan bid'a sai ya ce da'una min dhikrihim la tadhkurunahum, kada ku ambata mana yan bid'a, ku bar su. Qala Arta'a sai ya ce huwa minhum la yulabbisu alaikum amrahu, ya ce eh wannan ƙwarai da gaske haka ne, kada al'amarin sa ya wato wani tukukuya gare ku. Kala sai ce fa ankartu zalika min qawli Arta'a, sai na yi inkari akan maganan Arta'a. Kala sai ce fa qadimtu ala al-Auza'i, na tafi wajen Imam al-Auza'i, wa kana kashafan li hadhihi al-ashiya, ya kasance mai bincike ne akan irin waɗannan abubuwa. Idza balagatu, idan wannan al'amari ya kai masa. Kala fa kala sai ce sadaka Arta'a, ya ce Arta'a yayi gaskiya, wal qawlu ma qala, abin da ya faɗa shine daidai. Haza yanha an zikrihim, wannan yana hana ambatan yan bid'a gaba ɗaya. Wa mata wato ainihin yuhaddiru idza lam yushadda bi dhikrihim, ta yaya za a wato ainihin nisanci yan bid'a idan ba a tsawatar wa mutane akan ambatansu ba, ta yaya za a nisance su? Saboda haka kenan ashe nisantan yan bid'a wajibi ne wato ainihin a nisanci yan bid'a, kuma wajibi ne a yi nesa da su. Ahmad bin Hanbal, Imam Sijistani ya kawo a cikin littafin Tabaqatul Hanabila, ya ce Ahmad bin Hanbal, Imam Sijistani ya ce qultu li Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal, na faɗa wa Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal, nace masa ara rajulan min ahli albayt ma'a rajulin min ahli albid'i, ya ce ina kallon wani mutumi daga cikin Ahlus sunna sai in gan shi tare da yan bid'a. Yaya abin yake? Sai ya ce masa utruk kalamahu, ka daina yi masa magana, ka daina yi masa magana, ka daina yi masa magana kawai. Saboda me yasa? Saboda yana ta'amuli da yan bid'a. Saboda haka malaman sunna wallahi ba su taɓa yin lankwalanko da sako-sako akan maganan ta'amuli da yan bid'a ba, ba su taɓa yi ba. Saboda haka shi yasa aka tambayi Samahatu Sheikh Ali bin Baz a sharhin littafinsa na Fadlul Islam, aka ce masa alladhi yusni ala ahlil bid'i, wanda yake yaban yan bid'a, wa yamdahuhum, yake yaba musu, ya ce akwai wani alheri tattare da su, hal ya akhuzu hukumahum, shin yana iya ɗaukan hukuncin su?
Fa ajaba, sai wato ainihin Sheikh Ali bin Baz ya amsa da afallahu anhu, Allah ya gafarta masa. Na amma fihi shakkun, ya ce zai iya ɗauka hukuncin su, babu shakka akai. Man asna alaihim, duk wanda ya yabe su, wa madahahum, ya yaba musu, ya kamba masu, huwa da'il lahum, to babu shakka wannan kaman yana kira ne a gare su, yad'u lahum, saboda haka kaman yana tare da su ne, haza min du'atihim, wannan kaman yana tare da su ne, yana ƙarfafa su akan abin da suke kai. Yace nasallallahu al'afiya, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Saboda haka ya ƴan uwa, wallahi yaban ƴan bid'a masifa ce. Wannan maganan fa yana nan gashi nan a cikin littafin al-Ibana da magabata na ƙwarai sun yi ishara akan haka sama da shekara 1000. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine ayi gaskiya, riko da hanyar magabatan nan shine fa zaman lafiyar mu. Saboda haka bijimin malamin nan yayi kuskure, iyaka kawai wannan ya zamo na ƙarshe, kar ya ƙara yabon wani ɗan bid'a. Kuma ku san wannan, ku san wannan, ku kiyaye, ku kiyaye. Kada wani malami ya bi ɗan bid'a ku zo kuna bin bayansa, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ba daidai ba ne wannan. A wannan littafi na Imam al-Muzni idan ka duba, wanda shi da kansa yana ɗaya daga cikin malaman farko, sunan littafin As-Sunna, amma na Imamul wato ainihin Muzni, wanda ya rayu a baya kusan wato ainihin ya rayu shekarun baya, yana daga cikin malaman farko wannan malami, wanda ya rasu ne shi ma a shekara ta 264. Wannan malami malami ne wanda yake babban malami. To a cikin wannan littafi nashi ya kawo bayani akan wato ainihin yadda ya kamata mutane su yi riko da sunna, ba malamai ake duba ba, sunna ake dubawa. Ya faɗa a cikin wannan sharhi na wato ainihin Sheikh Badar, yana faɗa ce hazihi maqalatun wa af'alun. Magana Imam al-Muzni din kenan, ya ce hazihi maqalatun wa af'alun, ya ce wannan maganganu ne wa da ayyuka ijtama alaiha al-maduna al-awwalun, wanda magabata na ƙwarai na farko as-salaf sun haɗu a kansa, min a'immatil huda, na jagororin shari'a, wa bi tawfiqillahi, da dacewar Allah, i'tasama biha, wato suka yi riko da wannan. Attabi'una qudwatan waridan, tabi'ai waɗanda suka gabace mu su ne abun koyi mu kuma abun yadda da maganganun su. Wajanabu at-takalluf fima kuffu, sun kaurace wa daura wa kansu wani abu cikin abin da suka kame. Fasuddidu bi aunillah, saboda haka sai suka daidaita amma da mene? Da wato ainihin dacewa na Allah da kuma me? Da kuma taimakon Allah. Wa wuffiqu, kuma Allah ya datar da su. Lam yargabu anil littiba'i, wato ainihin ba su kyamaci bibiya ba, fa yuqassiru, ballantana su rage wani abu, bal suna bibiyan abin da annabi ya yi shi ne duk kyawunsa, wato ainihin duk yadda abin ka yake musu nauyi sukan yi, ba sa kyamatan sunna. Walam yujawizuhu tazayyudan fa ya'tadu, ba su ƙetare abin da annabi ya aikata da magabata ba, ballantana su yi ta'addi su ƙetare iyaka ba. Fa nahnu billahi wathiqun, mala ya ce saboda haka da Allah mu dai Allah madaukakin sarki da shi muka samu wato ainihin sika da yadda, wa alaihi mutawakkiluna, ga Allah madaukakin sarki muke mika tawakkalin mu, wa ilaihi fittibai asarihim ragibun, kuma magabatan mu na ƙwarai ɗin nan akan gurbin su muke kwadayin mu tafi. To wannan bayani da malam yayi kansa nake so mu ɗauki maganar da Sheikh Badar yayi, ya ce fasuddidu bi aunillahi wa wufiqu, sun dace da taimakon Allah, wufiqu sai Allah ya datar da su, sun daidaita da taimakon Allah sai Allah ya datar da su. Yace ai hazu bis sadadi, sun samu rabo da daidaito, wa tawfiq da dacewa, wasadad da kuma daidaito, huwa isabatul haqqi, sun dace ne da gaskiya, duk abin da suka samu gabatan su akai akai suka rayu. Saboda haka ni nasihan da nake muku shine, musamman yan ƙungiya, ku cire ƙungiya da kungiyanci, ku ji tsoron Allah. Duk lokacin da malamin ku ya saka namba ya sauka akan titi, Ku ajiye masa fahimtansa, ku bi Allah da manzansa. Ku ajiye masa fahimtansa, ku bi mene? Maganganun magabatanmu. Saboda wannan bijimin malamin namu yayi kuskure. Ba a yaban dan bid'a ala ra'asil mala a manhajin Ahlus sunna, ba a yabansa, ba a yabansa. Kama kuma yanzu kun zo kuna so ku kare shi. Ku ji tsoron Allah. Saboda bijimin malamin mu yayi kuskure, ya gyara, kada ya ƙara shiga platform ɗin wani ɗan bid'a cikin waɗannan yaran ya ce zai bi wani. Kawai shine gaskiyar magana. Ya gyara, ya gyara, ya gyara ne, ya gyara. Shine kawai gaskiyar magana. Nasiha ce. Yawa, kuma nasiha akan yi wa babba, akan yi wa ƙarami, akan yi wa sarki, akan yi wa gwamna, akan yi wa malami, akan yi wa mahaifi, akan yi wa mahaifiya. Nasiha ba wanda yafi ƙarfin a masa nasiha. Addinun nasiha. Wannan shine. Wannan kenan. Saboda haka ya ce fa kana haza jazaohum, wannan sai zamo shine sakamakon su, li'annahum taharraw as-sadad, saboda sun bi hanya madaidaici, wa isabatil haqqi, kuma sun gwammaci su bi gaskiya dukkanin yadda mutane za su zage su, fi tiqadatihim, a cikin abin da suka gudurce, wa amalihim, da ayyukansu, li'annahum lazamu a'immatul huda, saboda sun lizimci wato ainihin hanyar jagororin shari'a, wa tamassaku bil haqqi, sun yi riko da gaskiya, qadra istita'atihim, gwargwadon ikon su, wajahadu anfusahum fi tahsilil hidaya, sun yi ƙoƙari suka yaki kawunansu da zuciyoyinsu wajen bibiyan shari'a. Wallahi tallahi sai kai haƙuri ka iya bin shari'a yadda take. Kaji kenan, kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yawa, sai magana na can ƙarshe da ya faɗa, ya ce wato ainihin wa ilaihi fittiba'i asarihim ragibun, ya ce fi haza ta'kidun min al-musannif, a cikin wannan maganan akwai ƙarfafawa da mawallafin littafin yayi, rahimahullah, Allah ya masa rahama, lima taqaddama bayanahu min daruratil faza'i ila Allah azza wajal, na abin da ya kamata mu runtuma mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, warragabati ilaihi, da neman fata a wajen Allah, da kwaɗayi na lada a wajen Allah, fi talabil hidayati ila alhaqi, wajen neman shiriya na gaskiya, wattamassuki bihi, da kuma riko da sunna, wasabati alaihi, da kuma tabbatuwa a kansa. Fa baidahu, wato ainihin wahdahu tawfiq wal hidaya, in ba shi ba Allah madaukakin sarki shi ɗayan ɗaya, babu wanda ya isa ya datar da kai ya shiryar da kai. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, may yahdillahu fa huwal muhtadi, duk wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wa may yudlil, duk wanda ya bata, duk wanda Allah ya batar da shi, fa ulaika humul khasirun, duk wanda ya bata kuma fa ulaika humul khasirun, babu shakka wayannan su ne asararru. Saboda haka ya ƴan uwa, abin da muke faɗa shine in ka fassara a matsayin cin mutunci ya rage naka. Yawa, amma dai kun ji abubuwan da muka karanta, abubuwa ne wanda sun kunni ya girmi kaka. Yawa, so za ku ɗauki gaskiya ne ku yi aiki da ita, ku fahimci cewa lalle malamanmu nan ba wai su ne manhajin sunnan ba, su kawai masu karantarwa ne. Idan sun yi daidai za mu kasance tare da su, in sun yi kuskure da mu ba musu kuskuren su, ko kuma a'a za ku ɗauki malaman ku mai da su su ne sunnan. Yawa, kuskure ne mai girman gaske ka ɗauka malami shine sunna, saboda idan ya samu zamiya to dai zami tare da kai. Yawa, abin da ya kamata ka gane shine shi malami ba shine sunnan ba, shi karantar da sunnan yake yi. Saboda idan ya saba wa sunnan ya kamata sai ka ajiye shi a gefe. Kuskure ne ka ɗauka malaminka shine manhajin Ahlus sunna. Malaminka ba manhajin Ahlus sunna ba ne. Ka fahimci wannan karatun. Saboda haka malaminka idan ya saba wa manhajin shi ma sai a saba masa. Yawa, malaminka ba fa shine tafiyar sunna ba. Ya kamata ka gane wannan. Ita tafiyar sunna gaskiya da gaskiya ne, kafin a haifi malaminka dama akwai ta. Da ya zo ya karanta ne shi ma yake karantarwa. Sun baka gane wannan karatun ba, kanka zai shiga cikin buhu kuma za a kulle ka. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane, Allah ka daura mana mu akan daidai, kurakuran mu Allah madaukakin sarki ka yafe mana. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa wannan saƙon ya kai mu wannan bijimin malami namu, kuma Allah ya bashi dama da ikon gyara wannan kuskure. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe masa, kamar yadda Imamu Darul Qutni yayi akan Imamu Al-Baqillani, kuma Wato ainihin Abu Zar Al-Harawi ya wato ainihin rudu da wannan yabo har ta kai ma matakin ya zo ya yaɗa biɗa a tsakanin al'umma. To muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa wannan yabo ta zamo ta farko ta ƙarshe da wannan bijimin malami namu yayi, ta zamo ta farko ta zamo ta ƙarshe. Kada mu sake ji, kada mu sake gani, dan girman Allah, dan girman Allah malam, kada mu sake ji, kada mu sake ganin irin wannan zubar da mutuncin da zaka je ka mana. Dan wallahi tallahi ka zubar da mutuncin mu, wallahi ka zubar da kiman sunna, wallahi ka zubar da mutuncin malaman Ahlus sunna. Tamfatsatse dai watsatse irin wannan yaron, wai a ce wai da kimarka da iliminka da karatunka da ɗalibanka, yaron da bai wuce sa'an jikan gaba ka ba, a ce wai ka tafi platform ɗinsa, wai ka je kana cewa wannan matashin na da alheri. Wallahi kuskure ne wannan, kuskure ne ba ƙarami ba. Dan wallahi wannan yaron yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zamo danja wa sunna a Afirka. Malam, in baka sani baka sani. Yawa, saboda baƙin munafiki ne na wuce tunanin mutum. Yana yin shiga ne wa mutanen Ahlus sunna, shiga irin na macijin kaikayi, irin shigan da rubabben professor na Abuja yake yi da munafurci. Haka yake shiga wa mutane. Saboda dole ne ku yi taka tsantsan, kuma dole ku san a ina da ku dinga yaban ku. Matukar za mu gama rubutunka zai iya jawo barna. Mutanenmu da suke ƙauye Ahlus sunna wanda ba su gama fahimtar addini ba, da ka zo ka sa kansu a cikin buhu, wallahi tallahi za mu fito mu yi bayani. Sai dai ka yi haƙuri ka karɓa a yanda abin ya zo. Yawa, sai ka yi haƙuri ka karɓa a yadda abin ya zo. Wannan shine. Saboda haka wannan shine ɗan takaitaccen tsokacin da zan yi. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha huwa ma billahi tawfiq. Kafin mu rufe, abin da muke so mu faɗa mu wannan bijimin malami namu shine, dan Allah ya ji tsoron Allah, wannan yabon ya zamo na ƙarshe, ya zamo na ƙarshe. Dan Allah idan ka tashi yabonka, ka tafi wajen malaman ɗaliban Ahlus sunna masu ƙoƙari, ka yi musu rubutu a cikin comment ɗinsu. Za ka ƙarfafa musu gwiwa, za su ji ƙwarin gwiwa akan abin da suke yi, su gane cewa alhamdulillahi malam wane ma ya yabe mu. Ba mu face fa lalle sai wani sai ɗalibi cikin ɗaliban da ba ɗalibanka ba, ɗalibanku na izala waɗanda suke da membership card, in suna karatu tafi je ka yabe su. Wani abin da kake Allah ya saka maka da alkhairi, za ka yi albarka, Allah ya ƙara maka imani. Alhamdulillahi, saboda yabo ga ɗalibi mai ƙoƙari na karantar da sunna, wannan daidai ne a manhajin Ahlus sunna. Yabo ga malami mai ƙoƙari na Ahlus sunna, wannan daidai ne a manhajin Ahlus sunna. Wannan shine saƙon da muke so wannan bijimin malami namu ai kai masa. Ka cire yabon waɗannan tantiran tsinannun yaran, ba su da wani albarka. Wannan yaron bai da wani alheri, bari ka ji. Shine yana cikin mutanen da suka fito suke so su kare wanda ya kira annabi da suna raƙumi. Ko dan wannan bai kamata ka yi rubutu a platform ɗinsa ba. Yana ɗaya daga cikin wanda suka yi insisting akan a halaka ɗan uwanka, yake ta cune akan a kama ɗan uwanka a Kano, Sheikh Lawan Triumph. Yawa, yana cikin mutanen da yayi ta insisting, yayi ta kafurta shi. Kuma ka san wannan, ka gani a lokacin tunda kana bin platform ɗinsa. To amma dan me yasa da ka shigo cikin platform ɗinsa ka zo ka yi rubutu, kuma da kai rubutun ma ya gwale ka, ya ci mutuncinka, ya ci mutuncinmu? Dan cin mutuncinka cin mutuncinmu ne. In ya zage ka ya zage mu ne, in ya walakanta ka ya walakanta mu ne. To da Allah, dan Allah kar ka buɗe masa kofan da mu a matsayin mu na kannanka ƴaƴanka ba mu buɗe masa wannan kofan ba. Dan girman Allah ka rufe wannan kofan. Dan girman Allah, yabanka ya koma kan malamai na sunna, yabanka ya koma kan ɗalibai na sunna. Ya isa haka. Allah ya samu wanye lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.